Barkanku dai masu sauraro na. Kwanaki akwai abubuwa da suka rinka faruwa kuma suna kan ci gaba da faruwa. Lokacin na yi rubutu a kai. Na yi rubutu wanda za a ga kaman kawai mu ne irin masu ra'ayi na boko ko kuma 'yan son a yi komai daidai, wanda kuma bai zai yiwu ba, ake ga kaman shi yasa nake irin wannan maganganu, amma maganganu ne waɗanda suke da muhimmanci kuma dole mu faɗe su. Kuma halin da Najeriya ta shiga yanzu, zai yi wuya mu iya fidda kanmu ba tare da kowane abin muka zo yi muna mai da hankali kan yin abin da ya fi dacewa, abin da ya fi daidai, abin da zai fi kawo alfanu ba, wato abin da zai fi zamawa impactful. Domin mu sani da cewa duk yunkuri, duk kukan kuran da za ka yi ka magance matsala ta rayuwa, ba ka iya kammalawa ga baki ɗaya. Sai dan ka iya abin da za ka iya yi. To a iya abin da za ka iya yi wanda ɗan adam yake iya yi nan, ka tabbata da cewa ka yi iya abin da ɗan adam zai iya yi ne. Me nake nufi a nan wajen? Wata ran ka ɗauki ɗungurungum ɗin kuɗi kawai ka miƙa ka ce ka biya wa ɗalibai kaza kuɗin makaranta, ba lallai ba ne in ka solving matsalan. Domin in ka biya, ka biya ne a lokaci guda. Wani shekara fa waye zai biya musu? Waye zai biya? Sannan shin ko ka yi wannan abin, zaka ga mafi yawancin lokuta tunda an bayar ne yar muduka kuma ba a bi wani kyakkyawan tsari ba na tantance waɗanda ake bawa ba, an mayar da abin abin da kawai kuɗi zai iya amma babu ƙwarewa, babu ilimi a cikinsa ba, to sai ka ga an ba da abin kawai mai uwa da wabi, da dama daga cikin jama'a sun samu, amma wani lokacin sai ka ga waɗanda suka fi buƙata ma sun zo ba su samu tallafin ba. Ina amfanin yaro wanda mahaifinsa wataƙila ya kai matakin permanent secretary ko kuma babban ɗan kasuwa ne wanda samun kuɗinsa ya kai wataƙila 600,000, 700,000 a wata ko 400,000, ko yana da kawunai ko baffanu ko wataƙila uwa wanda take samun kuɗaɗe ko wani ɗan uwa, wa ko ya da take auren wani babban mutum wanda take iya ɗaukan kuɗi 100,000, 120,000 a kowane farkon shekara ta bayar kuɗin makaranta, amma kuma irin wannan yaron su ma sun bi yarima a sha kiɗa, sun je sun samu irin wannan tallafin. Alhali kuma ga can wani yaro wanda ya fito daga wani karkara, wani ƙaramar hukuma, wataƙila shine ma ya fara zuwa jami'a ɗan ƙanƙanin ƙauyen su, ya zo shi kuma kuɗin makaranta na neman ya gagare shi, shi kuma ya zai yi biya? Wani lokacin sai kaga saboda mai yiwuwa shi bai iya sabawa da shiga cikin jama'a da cuɗanya da mutanen da suke cikin gari ba, sai gaba ya iya zuwa ya je wa kansa faɗa ta yadda zai iya samun wannan tallafin, tunda ai dama ba a tsara tallafin ta yadda za a yi amfani da nutsuwa da tarbiyya wajen samo shi ba, kawai an bar shi ne wa ƙarfin hali da ƙarfin faɗa aji da wani hayya hayya da haragiyar siyasa ita take bayarwa. Sai kaga ana barin irin waɗannan mutanen a baya, suna zuwa ba sa samun tallafin. Me ya kamata a yi? Ba wai babu hanya ba ne. Ni na ci moriyan tallafin karatu kusan sau uku ko sau huɗu. Da dama daga cikin tallafin da na samu duka tallafi ne waɗanda aka tsara su da kyau ta yanda wanda suka cancanta mai yiwuwa su za su samu. A lokacin da na samu tallafi na mafi tasiri a rayuwa na karatun jami'a, a lokacin na fuskantar matsala sosai na biyan kuɗin makaranta. Don haka lokacin da na samu wannan tallafin nawan ya taimaka sosai wajen sauwaƙa mini iya zama a jami'a, domin na fuskanci barazana mai girman gaske. Abin da nake son faɗa a nan shine duk wani wanda ya san cewa shi attajiri ne, yana iya cire miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, miliyan 50 duka ɗaya ya ce zai iya sallamar wa jami'a domin ɗaukar nauyin ɗalibai, to ya sake yin tunani, ya sake yin tunani ƙwarai da gaske. Idan dai so kake ka taimaki ƙasa, ka taimaki matasa, ka fitar wa mutane kitse a wuta, ka rage yawan koke-koken da ɗalibai suke yi da kuma yanayi da suke shiga na fita daga jami'a gaba ɗaya saboda kasa biyan kuɗin makaranta, to ka sani cewa ba da kuɗin kaɗai baya magance matsalan. Dole sai an saka ƙwarewa da kyakkyawan niyya da kishi da zumman son a tallafa wa ɗalibai a cikin tallafin, sannan tallafin ya aiki wajen rage yawan shiga halin ha'ula'i da ɗalibai suke yi. Ta yaya za ka yi haka? Idan misali yanzu da a ce ka ɗauki naira miliyan 30 ko miliyan 50 kawai ka samu wani yaron ka na siyasa wanda watakila ma bai da wani zurfin karatu ko zurfin fahimta na critical thinking da program skills, kawai ka bashi ya rinka rabawa yar anguwansu, yar babarsu, yar mijin kanwar mamansu, wata tsohuwar budurwarsu da sauransu, kawai zo su ne suke rabawa. Idan za ka ba da scholarship wanda kake so 'yan talaka da gaske su samu, ko kuma 'yan talaka ma waɗanda suke da ƙoƙari suka nuna fikira wanda ana kyautata zaton cewa lalle lalle idan suka yi karatun nan wataran za su yi wani muhimmin abu a rayuwa, za su taimaki jama'a. Idan kana so kai scholarship wanda ire-iren waɗannan da dama daga ciki ba za su a baya ba za su samu, shine bayan ka ba da kuɗin, kar ka ɗauka cewa duka kuɗin wai kawai shine za a yi divide by yawan ɗalibai da yawan kuɗin makaranta, iyaka kawai shikenan. A'a, wani lokacin kafin ka samu abin da ake ce ma value for money, wato kafin ka samu alfanun kashe kuɗinka, sai ka kashe shi da kyau, sai ka kashe da dama daga cikin ɓangaren kuɗinka akan abubuwa da za su ƙarfafa irin tasirin abin da kuɗinka zai yi. Misali, idan mutum kana da miliyan 30 ko miliyan 50, kana so ka biya kuɗin makaranta wa ɗalibai, kana so ka sosa rayuwansu, ni a nawa tunanin Abin da ya kamata ka yi shine, a cikin wannan kuɗin ka samu wasu wanda suka fahimci scholarship, ka samu consultants waɗanda suka san kan scholarship sosai sosai. Gaya musu ga abin da kake so ka yi, kana so ne ka bada tallafi wanda za ta fi taɓa mafi na ƙasa a na ƙasa na al'umma, waɗanda idan ba a ba su ɗan tallafin 120,000, 110,000 ba, watakila ma a ƙara musu wani ɗan 150,000 wanda za a ɗan ba su kamar ɗan 10,000 ko ɗan 15,000 ko 20 kowane wata ba suna dawo da shi, to ba za su iya yin karatu ba. Yin wannan aikin, ka mayar da hankali wajen, ko ki mayar da hankali wajen tsara tsarin ta yadda zai zama tsari waɗanda ɗalibai za su iya dogara da shi, waɗanda dan da ba su samu wani tallafin ba ma, da zuwa jami'an ma kwata-kwata bai zai yiwu ba. Samar da tsari wanda zai sa ire-iren waɗannan ɗaliban su iya neman wannan scholarship ɗin, su cika, walau ta hanyar rubuta jarabawa ko essay, a kira su a musu interview, a neme su da su kawo wasu takardu kamar irin payslip na iyayensu ko account statement na iyayensu wanda aka tantance, a samu ƙwararru masu gaskiya waɗanda suke aiki da abin da ya bayyana na evidence, kuma suke da nutsuwa da academic integrity na iya research da study da judgment, su tsaya su tsara interview din, su yi nazari akan document, su yi nasu investigation din through social media, through bincike daban-daban da ake yi, domin ana so a zakulo gaskiya. Ana iya zakulowa inda ya samu masu ilimi masu kaifin fahimta aka saka su a board din. A ware wani kuɗaɗe, wasu daga cikinsu za su iya cewa za su yi kyauta, wasu daga cikinsu za su iya amincewa su yi aikin a rabin kuɗin da ya kamata a biya su, wasu daga cikinsu kuma za su iya cewa sai an biya su. Ko ma wace ko ma wanne ne suka faɗa daga ciki, in dai za su yi aikin da gaskiya kuma su yi amfani da kaifin kwakwalwa da abin da ake ce ma wa best practice, da nutsuwa da kaifin tunani da zurfin fahimta na tsarin yadda ake bada tallafi na karatu a duniya domin 'ya'yan talaka su amfana, to babu damuwa don an biya su waɗannan kuɗaɗen. Amma dai ya zama sun yi aikin ta yanda ya zama an kafa scholarship ɗin, ko da bai dawwama ba, a ce misali an kaddamar da wani kuɗi miliyan 70 ko miliyan 60 ko miliyan 100 ko miliyan 150 nan da shekaru 10, misali a jami'ar jihar Jigawa ko a jihar Kaduna ko a jihar Taraba misali, a ce an ware wannan kuɗaɗe domin a rinka ba da tallafi wa ɗalibai mata da maza waɗanda suke fuskantar matsalar rashin iya yin karatun jami'a domin irin matsin rayuwa da talauci da iyayensu suke fama da shi, amma kuma yara waɗanda suke da ƙoƙari. Misali, za a iya cewa za a ba da wani tallafin kamar yadda na faɗa tsawon shekara 10 ko a ce tsawon shekara 5. Idan tsarin ya yi kyau, ana tafiyar da shi yadda ya kamata, to sai kaga a hankali a hankali ana yaɗa shi, duk duniya tana sani, sai kaga an samu wata gidauniya daga wani waje a duniya ta zo ta ƙara ƙara wani abu akan kuɗin saboda a ci gaba da dawamar da tsarin, saboda tsarin ya nuna cewa lallai tsari ne mai aiki wanda kuma ya zo dawama, wanda kuma aka gina shi akan manufa na haƙiƙa, na zahiri, na kirki, ba manufan son rai ko son yin suna ko son burgewa ko wata manufa ta siyasan jam'iyyanci ba. Wanda yake sai wannan taimakon, ba lalle ma sai kana da wani miliyan 10, miliyan 50 ba, hatta mai miliyan 5 zai iya yi. Hatta mai miliyan 5 idan ya samu ya haɗa ka da wani consulting company ko wani not for profit organization da suke da interest akan wa'annan abubuwan, za su iya tsara masa tsarin. Ko mutum biyu ake bayarwa, za a iya samun ɗalibai wanda za a ɗauki nauyin su, a ɗan ba su kamar 110,000 a farkon shekara su biya kuɗin makaranta, sannan ya zama na ba su kamar ɗan 28,000 zuwa 30 ko 40 ko 50, duk da yadda za a iya a wata har abin ya ƙare, domin ya zama tallafin da gaske an gwada cewa tallafi ne wanda sanadiyansa wani ya karatun jami'a, ba wai tallafi na rabi da rabi ba kawai, opportunistic ko one off ba. Domin karatun jami'a ai shekara 4 yake ɗauka, ba a lokaci guda ba ne. Duk da cewa in aka baka kuɗin registration na shekara ɗaya an taimaka maka, amma ko da an biya maka na shekara ɗaya, idan wani shekara zo aka zo ba biya maka ba, ka zo ka fita daga jami'a, ai kaga kenan matakin da aka ɗauka na bada tallafin kaga kenan bai aiki ba. A nan wajen, daga cikin ni burina a matsayin na development professional shine ya zama duk wani mataki da aka ɗauka na magance matsala, ko da bai zai karaɗe kowa ba, ya zama daga cikin komin kankanta mutanen da su aka kai musu wannan tallafin, ya zama su kuma sun amfana dahir da'iman, tsarin ya musu aiki ta yadda sanadiyan wannan tallafin sun samu sun yi karatun, sun wuce wannan matsalan kasa yin jami'a domin matsalan kuɗi a gidajensu ko matsalan kuɗi na iyayensu. Akwai hanyoyi da dama da za a bi wajen fahimtar scholarship landscape din da kuma fahimtar need na students. Aka bi wannan tsare-tsaren ta hanyar yin study, za a iya samar da exclusive report mai ƙarfi, mai kyau. Ban san ko an taɓa yin shi ba a ko'ina a Arewa. Na gode.